Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba, ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. Duk da dai an yi azumi, an sha ruwa, an yi sallah ƙarama. Daga cikin ɗalibai na ba dai wanda ya ce min "Malam, barka da sallah", babu wanda ya ce kaza kaza kaza. Dama dama ma Zulkifili ya ɗan maganta, amma ku sauran na ji har yanzu dai babu wanda ɗan yi magana. Kuma na yi tambaya na ce akan me muke so a yi bidiyo. To daga cikin ku dai babu wanda ya riga ya magana. Yawanci kuma bidiyon naku suke bani ƙarfin gwiwa yin me za a yi, saboda ta hanyar bidiyo ɗin ne zan gane me ya kamata in yi, me ya kamata in kawo a daidai lokacin da ya kamata, a daidai lokacin da ake buƙata ta yi. To duk da dai ban samu wata tambaya daga wani ɗalibi ba, amma ta kankin kaina na kawo mana wani abu da ake ce ma platform detector, wanda yana da kyau ga dukkan mai flashing ya gane amfanin platform detector kuma ya riƙa amfani da shi, saboda zai rage mai wahala kuma zai sa ka san asalin CPU type na wayanka. Misali, kamar yadda muna da wayoyi da different CPU types, kamar muna da bambancin CPU different, akwai SPD, akwai MTK, akwai Qualcomm, akwai Exynos, akwai Snapdragon, akwai RDA. To gane waɗannan su zai sa ka tafi straight zuwa aikin da za ka yi. Kamar misali yanzu idan muka ce kana cikin garin Kano, sai muka ce za a je Zoo Road. To kaga duk wanda a cikin garin dai Kano, inda ka ce mai Zoo Road, in Allah ya yarda ko dai bai taɓa zuwa wajen ba ya ji sunan. To ya aka yi za a zo a wajen? Sai ta hanyar gane sunan wurin. To kamar haka yake a flashing. Musamman yanzu idan kana riƙe da waya, sai ka zo za ka mata flashing amma baka san CPU type nata ba, to ba lalle ne ka yi shi ba. To amma a yau ɗalibi na kawo maka wani ɗan ƙaramin tool da muke kira da platform detector, wanda dai kwanan baya na yi mana magana a kai ne, amma na ƙara kawo wasu kala ɗin, wanda kalan da na kawo zan kawo mana wannan kalan. Ina ga dan da yake dai in ka duba nan za ka ga ba kala guda ba ne, akwai B1.03. To B1.03 wannan ɗin da shi wannan ga wanda zan kana, idan ka duba za ka ga baya da suna, ana ce mai Class Star. To bari lalabo shi daga gani. Kamar yadda kai za ka yi idan ka shigo cikin inda ka yi downloading ɗin shi Class Star ɗin, gashi nan ga file ɗin nan kamar yadda ke gani kamar haka. Idan ka zo ka yi left click kamar haka, sai ka zo ka danna show more option, sai ka zo ka danna extract. Bayan ka danna extract, to zai dai tambaye ka password kamar yadda kake gani kamar haka, sai ka zo ka danna V. Amma ba V za ka danna, za ka danna, ni da ke na riga na copy ɗin lambobin gida huɗu, ya ka danna ɗaya ɗaya gida huɗu, sai ka zo ka danna OK kamar yadda ke gani kamar haka. Ni da ke na install nashi, zai iya ƙara tambaya ta shi sa ga wannan. To yanzu na riga na install, na riga na extract na shiga file ɗin kamar haka. In ka zo nan ka sake danna kamar nan, to ga Star ɗin anan, sai ka yi tagwayen caka kamar haka, danna. Bayan ka danna, ka ga yadda shi PDT ɗin zai buɗe kamar yadda ke gani. In ka ga dama yanzu misali kana iya zakkuwa kamar ta ɓangaren nan ka buɗe shi gaba ɗaya kamar haka. To abin da yake nihi a nan shine duk wanda kake so ka yi scan ka gane shin wayan nan MTK ne ko SPD ne ko Qualcomm ko Snapdragon, to abin da za ka yi shine za ka kashe wayan taka. Bayan ka kashe wayan, sai ka riƙe volume guda biyu tsakanin volume na kunnawa da na kashewa. Bayan ka riƙe su, sai ka soka USB ɗinka kamar haka. Yanzu haka ina riƙe da volume, kana ji ta ɗan yi ƙara kaɗan, kana ji wayan tana kunna ashe na manta, amma bari in ɗan sake. To da yake na riga na ɗan kawo shi kamar nan haka, misali wayan tawa ɗin ne ta riga ta kunnu, amma za mu sake jarraba mu gani, saboda kunna ta ɗin yana iya ɗan ɗaukar wani lokaci hakan nan. To misali na kashe ta, yanzu zan sake gwada mu gani. Na riƙe volume guda biyu, na soka USB ɗina kaman a cikin wayan. To misali kamar idan ka shigo a haka ɗin ba zai yi ba. Bari in sake buɗe haka ga dalilin da yasa bai yi ba, saboda za ka iya ganin ta ruga ta recovery mode. Abin da yasa ba zai ba shine baka zo ka danna asalin kan nan ba. Yanzu kamar yadda yake a nan, kana iya zakwa kai ka iske naka a nan, ko kuma ka iske naka a nan tool, ko ka iske shi akan setting, ko ka iske shi akan merge file cluster. To amma koma ina sai ka maido shi akan platform detector, sai ka zo ka danna start.
To a duk lokacin da ka danna start, za ka ga start ya yi wani kala, sai stop shi kuma ya yi ja. To a yanzu ta ce hold both volume keys and insert USB cable. Tana cewa to yanzu waiting for device, tana jiran wayan. Sai ka riƙe volume guda biyu, sai ka soka USB naka. Bayan ka soka USB kamar haka, sai ka ɗan jira ka ga me zai faru. To yanzu kaga da soka USB ɗinka, abin da ka gani nan dai ta ce maka ita wayan nan connected device, ta ce wayan ta haɗu. Sannan sai ta ce MediaTek MTK preloader. Sannan sai ta kuma ta ce software, ta ce MTK. A nan wayanka ba za ta kunna ba, sai dai kawai ta nuna alamar caji. To ta riga kuma duk bayanin da za ta nuna maka, ta riga da ta nuna ma inda ta ce maka MTK ɗin nan na ƙasa ɗin nan, kamar yadda ka gani, kamar nan ne ɗin inda ta ce software, gashi nan. Kaga nan inda ta ce software ɗin nan, ta riga da ta baka bayanin duk wani abu da za ta baka. Sannan idan ba za ka yi amfani da wannan ba, to akwai shi ma wannan na V3 ɗin nan, shi ma yana da daɗi, mai V1.0.3. Shi ma kana buɗe shi kuma wannan abin da za ka yi ba tare ka danna komai ba, shi kuma za ka riƙe volume guda biyu kawai sai ka soka. Saɓanin wancan ɗin, shi ma zai nuna ma nashi bayanan kamar da ke gani. Ga shi ya riga ya ce shi ma ON MTK ne. Idan ba za ka yi amfani da wannan ba, akwai kuma wani shi ma wanda dai duk shigen su ne, amma suna da bambancin taya, kuma duk kamfani ɗaya ne. Kamar da ka sani, yawanci mun yi amfani da wannan, wanda shi kuma a ba wannan ɗin ba. Shi kuma wannan mai B1.14, shi kuma sai ka danna connect kamar haka. Idan ka danna connect, shi ma sai ka riƙe ka so ka wayanka ba tare da ka riƙe volume ba ko wani abu, shi ma zai kawo ma da nashi bayanan. Amma da yake na riga na riƙe volume, babu dai damuwa, kawai saboda dai in nuna mana ne. Yanzu idan za ka kashe shi, dole sai ka zo ka danna stop kamar a nan. Bayan ka danna stop, sai ka zo ka canceling. Sannan ga wanda yawanci dai muka yi amfani da shi nan ne, kamar wannan wanda za ka zo shi kuma kawai ka so ka USB cable ɗinka ne domin ka ga wayannan wani kamfani ne. Kamar ka gani, shi ma ya ce MTK ne. To ɗalibai, ba dai a ba malami barka da sallah ba, don haka ina jiran barka da sallah na. Ma'asala.